Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau muna tare da babban baƙonmu daga garin Zaria. Jarumi ne kuma kowa ya san shi. Za mu gabatar muku yanzu da Aminu Miro.
Yawwa.
Barka da zuwa, yaya.
Yawwa.
Bismillah.
To, masha Allah.
So jama'a, kaman bismillah yaya.
To, in zauna?
Za ka iya zama, eh.
To, masha Allah.
A yau a tsaye zan yi. Kamar a kullum, kafin mu fara wannan program ɗin, mukan yin tsokaci akan abubuwan da suka shafi al'ummarmu, ko mutum zai iya ba mu shawara ko kuma ya faɗi wata damuwan da take addaban al'ummarmu, sai mu iya tattaunawa ko da minti 1, mu ga menene, wani shawara za mu ba wa juna. Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, mun gode sosai. Kamar yadda muka saba a kullum, topic za mu tattauna a kai. Yaya, yawanci idan baƙinmu suka zo, mukan tattauna akan topic kamar misali damuwan al'umma, abubuwan da suke ɗan matsalolin da suke damun mu yau da kullum. So wani lokaci a cikin audience mukan samu mutum ɗaya ko kuma ni ko kuma guest ɗinmu. So yanzu dai zan karkata wurin audience ɗinmu, waye zai ba mu topic ɗin yau?
Sunana Zaharaddin Abdulhadi Gogori. Alhamdulillah, abinda nake so zan yi jan hankali a wannan shiri mai albarka shine mu kalli lalacewar tarbiyya a cikin al'ummarmu, wadda ita ce ni a ganina ta haifar mana da dukkan wasu matsaloli da muke a ciki na wannan ƙasa tamu. Dalilin da yasa na ce haka kuwa shine, idan muka kalla da, zan iya tunawa sanda nake yaro, a iya layi guda idan ka kalla za ka ga akwai wani dattijo guda ɗaya wanda shi yake iya sarrafa wannan unguwar, ko da kuwa a ce yau matar wani ce a cikin wannan layin take yawan fita unguwa, jiya ta je unguwa, yau ta je, gobe ta je, insha Allahu wannan dattijon mutumin zai kirawo mijinta ya yi masa magana cewa lafiya, jiya matarka ta fita, yau ta fita, gobe ma kuma ita ce tana yawo akan abin nan. To, a wancan lokacin kenan, lokacin da tarbiyya take da mahimmanci a cikin al'umma, wanda lokacin muke cewa duniya tana zaune lafiya. Amma yanzu idan muka kalla, rashin tarbiyya ta sa mun faɗa cikin wasu halaye waɗanda mu karan kanmu mun kasa gano daga ina wannan matsalar take. Sai dai ni in jefi ko in ce Anti Hadiza ce ta gaza, ko in ce shi babban baƙonmu Aminu Miro shi ne ya gaza, ko kuma mu rinƙa kallon shugabanni su ne suka gaza, wanda gazawar tana a cikinmu. Mu ne iyaye muka saka wa duniya 'ya'yanmu a bisa rashin mun gurɓata tarbiyya da karan kanmu, ba ma kallon tarbiyya a cikin matsalolin da muke faruwa a ciki. Matsalar da rashin tarbiyya take bamu a cikin al'ummarmu ita ce ta kawo mana iyalinmu sun rungumi shaye-shaye. Rashin tarbiyya ne yasa, domin da mutum yana da tarbiyya ko an bashi tarbiyya ta gari a cikin gidansu, in Allah ya yarda ba za ka same shi da ɓangare na shaye-shaye wanda zai rungume shi ya zama masa ado a rayuwa, wanda har tutiya yana iya yi yanzu a cikin al'umma cewa shi mara tarbiyya ne, ko kuma yana iya shan kowane irin miyagun ƙwayoyi ne ya zauna lafiya. Saɓanin da sanda muke yara a unguwanni, in ana harhaɗuwa ana kawo abinci daga wancan gidan zuwa wannan gidan, ana ciyayyar abinci na wanda Bahaushe aka san shi da shi a al'adarsa, in kana shaye-shaye ko da sigari ce kake sha, to in Allah ya yarda baka cikin wannan rukunin wajen cin wannan abincin. Abu na gaba, rashin tarbiyya ita ta haifar mana da waɗannan matsaltsaloli na tsaro wanda muke a ciki a wannan zamanin namu, musamman yankina na arewa. Maimakon mu kalli rashin tarbiyyar da muke basu ne ta kai su ga wannan wajen, sai muka ɗora wa shugabanni zalla, sai muka kasa gane cewa iyaye ne a matsayinsu na iyaye suka yi wasarere da tarbiyyar 'ya'yansu. Shine dalilin da har ya sa wani da muke zargin cewa shine ya kawo wannan abin muke alaƙanta shi da shugabanci, wanda da Allah zai sa yau ni a matsayina na uba, Hadiza a matsayinta na uwa, Aminu Miro a matsayinsa na uba shi ma ya killace iya abin da Allah ya bashi iko na iyalinsa, ya saka ido akan tarbiyyarsu, in Allah ya yarda za mu samu sauƙi akan wannan abubuwan. Sannan kuma rashin tarbiyya ce ta ƙara kawo matsalolin da muke fuskanta a zamanance yanzu na social media.
Kai wani abin ana yin shi ka san in dai da tarbiyya, wallahi tallahi ba mu isa mu gan shi a cikin wannan rayuwar da muke gani ba yanzu. Social media ta bi ta lalace, baka isa kai magana akan abin nan ɗin social media ba in dai a cikin iyalinka ne sai ka sauka. A nan nake kira da iyaye, dan Allah dan Annabi, da al'umma ta wannan ƙasar, zaɓe yana gabatowa. Mu yi haƙuri, mu mai da hankali akan tarbiyyar yaranmu, kada su zama waɗanda za a yi amfani da su wajen cimma manufa ta wani ɗan siyasa wanda shi burinsa a iya wannan tsakanin ne zuwa zaɓe suke da amfani, 'ya'yan talakawa ya yi amfani da rashin tarbiyyar su ya ɗora su a wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode sosai da wannan shawaran. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. So yanzu za mu fara tattaunawa da baƙonmu a yau, Aminu Miro. Ko in ce yaya na.
Haka ne.
Sunanka
Na'am.
sai aka samu Miro.
Haka.
Menene asalin sunan?
Allahu akbar. Wato shi suna Miro ya samo asali ne tun daga kakata.
To.
Bi ma'ana wato na yi kamanceceniya ne Da mahaifina.
da ita. Okay.
Sai tana cewa madubi.
Na gane.
So dalilin da aka samu Miro kenan. Wannan shine sila.
Masha Allah. To, ga kana ɗaya daga cikin jarumanmu waɗanda suka daɗe a masana'antar Kannywood.
Na'am.
Me yasa ka zaɓi Kannywood? Kuma yaya kake kallon Kannywood a yau?
To, wato shi wannan al'amari kusan sha'awa shi ke fara janyo hankalin mutum, daga bisani kuma har ya tsinci kanshi a ciki. Idan ya kuma gane cewa ya shiga daga ciki kuma abun sai ya zame masa sana'a.
Haka.
Yawwa. To daga haka kuma har ya kasance cewa ana kallon ka kuma kana aiwatar da abun da ya kamata. To wannan shi ne.
Za ka iya kwatanta mana Kannywood a da da Kannywood a yanzu?
Allahu akbar. Wato akan ce kowa ya tuna bara.
Eh, an ce ko menene wuya ya sha ne ko Bai ji daɗin bana ba.
A'a, bai ji daɗin bana ba.
Haka Hausa yake.
So, Kannywood a da, na farko dai akwai zumunci. Kuma za ka saka aiki ko baka gayyaci mutum ba, zai zo kuma zai ba da gudunmuwa. Saɓanin yanzu komai ya zama kuɗi. Duk wanda zai zo to sai dai in fa zai samu sannan zai zo. Kuma zumuncin ya yi ƙaranci.
Ya yi ƙaranci.
So wannan bambancin kenan tsakanin da da yanzu. Ba wai ba a samu ci gaba ba ne, akwai ci gaba sosai fiye da da. Amma kuma ci gaban bai sa an samu abin da ake samu a da ba.
Haka.
Eh.
Haka. Amma yaya kake gani, ina ne matsalan take?
Matsala? To, matsala dai baya rasa nasaba da abin da ake kashewa. Shi ne babban matsala. Matsala na biyu kuma gwamnati ta ƙi shiga al'amarin ka'in da na'in.
Amma ai tana shiga a wasu ɓangarorin.
To in tana shiga ai ka'in da na'in na ce, ma'ana idan ta rufe ko'ina ya zamana cewa abin yana tafiya a tsaftace kuma yana tafiya da yawun gwamnati. To ina ganin za a samu ci gaban abun 100%.
Haka.
Ƙaramin misali shine ana yin ministry ministry na wasu abubuwa, Ministry of Health, Agric da sauransu. Idan aka zauna aka yi Ministry of Industry na fim, Ehe, to kin ga za a samar da komai da komai da ya kamata.
Entertainment. To ai kamar akwai shi ko?
To ai kama kika ce, inda da shi, kin ga na farko gwamnati za ta saka kuɗi a ciki. Eh? Sannan kuma zai zamana cewa waɗanda suke aiki a ƙarƙashin ministry ɗin, ai za su samar da abubuwan da ƙasa za ta ci gaba. Tunda kin ga ɓangare-ɓangare ne a fim ɗin nan. Lights, makeup, costume, Ga nan dai abubuwa ne wurin guda 26 in ka tashi lissafawa. Kuma kowanne za ka samu ba mutum ɗaya ba ne. Eh? Mutane da yawa ne a ƙarƙashin wannan sashi.
Haka.
Ehe, to kin ga a nan gwamnati za ta rage zaman banza. A maimakon idan muka tashi mutum ɗaya sai ya aikin mutum uku.
Haka.
Amma idan gwamnati na ciki ana samar ma da matasa aikin yi ta ƙarƙashin film industry, kin ga za a rage zaman banza.
Amma kamar kwanaki, ba katse ka na yi ba, kwanaki MD ɗinmu na Film Corporation, Ali Nuhu ya faɗa ya ce irin waɗannan abubuwan suna zuwa.
Haka.
Sannan kuma idan ya zo ɗin aka sanar aka ce ga abin da ake nema, yara matasa su zo, za a ba su dama su je su koyi sana'a ko kuma a ba su jari su je su yi wannan abin. Wa'yansu daga ciki guduwa suke yi, ba sa so su yi applying.
To, shi wannan abu ne in aka ce za a yi, sai an ɗauko matakai, matakai, matakai wanda kai da kake ciki da wuya ka iya amfana da wannan al'amarin. To shi kuma maslaha ake dubawa. Shin kamar yadda muka iya ba tare da mun karanta ba, eh? Haka za a sauko a zo a yi yadda za ku karɓi abin ba tare da wani abubuwa daban wanda ya shafi boko ba.
Na gane.
Yawwa, sai a sanya ido sosai a kuma sa matakan tsaron da za su tsare abin da aka baka don ana so ka amfana ne. Wannan shi ne.
Kana da kamfani.
Na'am.
Sannan kamfanin nan yana producing fina-finai. Amma sai aka ji ɗit, me ya faru? Amma kafin nan za mu je mu dawo. Jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, kamar yadda na tambaya.
Na'am.
Kana da kamfani.
Haka.
Kuma kana producing fina-finai.
Eh.
Yanzu kuma mun ji tsit, me ya faru?
Wato akan ce jiya ba yau ba. Alal haƙiƙa ina da kamfani wanda yake ɗauke da suna Mirror of the Moment. Na kuma yi fina-finai da dama. So abin da ya dakatar da ni na kasa producing shine yau wato kin dai gane dai. To su ne suka dakatar da ni. Amma ko yanzu na samu yadda nake so, insha Allahu zan ci gaba da yi ta ƙarƙashin kamfanina.
Na gane.
Eh.
To, menene matsalolin da ake fuskanta a masana'anta, musamman ku 'yan Zaria? Saboda yawanci ana abubuwa da dama amma ba a ganin ku. Me yasa ba kwa bari a gan ku?
A'a, ai mu ba mu isa mu ce ba a bari a gan mu ba. Shi harkar nan da kike gani, idan kika ga mutum bai yi, to ba a neme shi ba ne. Amma ana neman shi, za ko a gan shi. Wato shi kwatankwacin shi fim ɗin nan, wato wani abu ne wanda in an shiga ba a fita. In ko ka ga mutum ya fita ba a ganin shi, to ba a neme shi ba ne.
Amma gani ake yi kamar wa'yansu daga ciki dole sai ka nuna kai ma kana nan fa kafin a neme ka. Amma in ka koma gefe wani lokaci kamar mantawa da mutum ake yi.
To ya za ka yi ka nuna kanka? Eh? Da kana iya volunteer, ka zuba kuɗinka ka yi ma kanka fim. Kusan duk yawancin jaruman nan da suka ɗaukaka, su suka yi ma kansu fim tun a wancan lokacin. Shi ne har aka san. To yanzu ba ka da yadda za ka yi ka yi, ya za ka yi? Su masu yin ne ya kamata, tunda sun san ka a da tare kuka taso, kuna aiwatarwa, sai su ɗauko ka ɗaya biyu, ƙila wancan in mancewa da kai ya yi, zai iya ganin ka ya ce, a wane ashe yana nan har yanzu? Kaga shi kenan sai mutum ya ci gaba.
Zan so in sani wani abu ne shahara ya taɓa jawo maka na alkhairi a rayuwa?
Ashe kina gane karatun? Wato al'amuran da suka same ni a sakamakon wannan shahara suna da yawa. Na farko wanda ba zan taɓa mantawa ba shine wani bawan Allah da ya dama fura mai sanyi aka sa mata wato ainihin ƙanƙara. Bi ma'ana aka bani.
Na sha, ai ba zan taɓa mancewa da wannan ba.
Fura.
Fura wannan da kika gani. Eh.
Ana yaya baka jin zafi kuwa?
Eh, a.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To yanzu zan shiga character ɗin Gidan Badamasi.
Allahu akbar.
Ah, kai ne Yaya Junaidu a cikin Yaya Zaidu a cikin
Ah, Yaya Zaidu dai. Bi ma'ana Zaidu ibn Badamasi.
Yawwa, a cikin Gidan Badamasi.
Hakika.
Ya kai ka tsinci kanka a Gidan Badamasi?
Allahu akbar. Wato farko lokacin ana wani fim mai suna Ɗan Birni. Shi ma fim series ne. So shi ne daraktan ya kira ni, sai ya bani wani character na Bafillatani. To kwatsam na fara ana so in yi maganan Fulani, sai na zarce da na ustaz. Sai da aka zo aka koya min yadda zan yi maganan Fulanin da abin nan.
Na Fulani.
To ashe shi yana nan ya riƙe wannan abin nan ɗin.
Sai ya ce
Da aka yi rubutun Gidan Badamasi, sai ya kasance akwai irin wannan character na ustazin. Kawai sai ya ɗauko ni, sai ya ce ai in sake abin nan.
Ustazin nan ne daga gaske ko a Gidan Badamasi?
Ustazu ne a Gidan Badamasi, amma a fili ne almajiri ne.
To.
Eh, ƙwarai kuwa.
To jama'a. A cikin character ɗinka na Gidan Badamasi, menene ya fi baka wahala lokacin shooting ɗin wannan series ɗin?
To, abin da ya fi bani wahala shine canja riga.
To, kamar ya?
Ehen. In sa wannan rigan, a zo a ce to za a yi scene na gaba, in canja riga. Shi ya fi ban wahala, ko kuma sai na sa riga Sai a ce ba wannan rigan ba ne, ai wani continuity ne daban.
sai a ce ba wannan.
So shi ne kawai abin da ya bani wahala.
Na gane. A cikin ɗabi'a, wanne ne ɗabi'an da Aminu Miro baya so?
To fa, to shi ne mutum ya tare ka a hanya, ya ce lallai lallai dole sai ka bashi lokaci kun yi magana. To kuma a wannan lokacin ba a san halin da kake ciki ba.
da kai kake
Ni shi ne kawai ba na so. Amma idan ina da lokaci, a ka tsaya. Duk abin da za ka tambaya ka tambaya, duk abin da kake so mu yi wanda zan iya.
A masana'antar Kannywood, wace matsala ce ta fi damunka idan ka kalle ta? Kana tunani kamar idan da za a baka shugabanci za ka iya gyarawa, idan aka baka mecece za ka fara gyarawa a masana'antar?
To shi ne kaman ci barkatai.
To, explain.
Ehe. Kowa producer ne, kowa actor ne. Haka dai abubuwa da yawa, kamar yadda yanzu TikTok ya zo mana. Kowa sai ya shiga ɗaki, sai ya shirya fim, ya kuma aiwatar. So idan da zan zama jagora a ciki, wannan shi zan fara tsaftacewa. Idan za ka shigo, sai ka biyo ta ƙofa. Eh? Idan za ka fara yi, sai ka samu jagora. So wannan shi ne. Ni a tunanina wannan zai daƙile abubuwa da dama wanda ba su da kyau a harkar.
abubuwa da
So wannan shi ne.
Wani irin ci gaba ne kake tunanin Kannywood ta samu?
Alhamdulillah. Wato ci gaba ne ta samu mai ɗimbin yawa. An kai ga lokacin da ɗan fim zai yi magana kuma a saurare shi, kuma har a yi aiki da abin da ya faɗa.
Haka.
Yawwa, kin ga a yanzu siyasa ba ta cika sai da 'yan Kannywood. Eh mana, sun zama kakaki.
Amma ana ganin kamar ai 'yan Kannywood ɗin zuwa suke yi su ci abinci ne, kuma suna misleading mutane. Saboda sai sun karɓa ne sai su zo su ce wa al'umma ga wanda za ku zaɓa. Amma ba don cancanta ba wani lokacin.
Allahu akbar. Wato ina ganin kaman ke daga ciki baki ainihin wato fahimta ba ne.
To.
Inda kin fahimci al'amarin, wato bi ma'ana, akan ce da ruwan ciki ake jan ainihin wato na rijiya.
Haka.
Eh, wato karɓan ba matsala ba ne, domin ya taimaka maka ne wajen aiwatar da abin da ya kamata.
Haka.
Eh, ina fata kin fahimta.
Yanzu dai na dai kusan fahimta.
Eh?
Ko ku kun fahimta, masu kallo?
To, dama a baka hana mutum ra'ayinsa. Yauwa, wa'inda suka fahimta na fahimci cewa sun fi yawa akan wanda ba su fahimta ba. To, ku tambayi 'yan uwanku wanda suka fahimta su ƙara muku bayani. Ƙila za ku fi ganewa ta ɓangaren su.
Za ka iya barin sana'ar fim?
Fim? To, ban sani ba. Amma dai a yanzu dai kam sai dai in mutuwa ta ɗauke ni ina cikin yi. Amma dai a zuciyata a yanzu bana tunanin zan bari. Saboda a yanzu ɗin ma ‘ya'yana ma sun fara yi.
Ah, masha Allah.
Eh, Kuma maza da mata. Eh.
Masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo. Barkanmu dai da dawowa, jama'a. To, idan za a ce maka ka faɗi mutum biyu da suka baka gudunmawa a masana'antar Kannywood ko a rayuwarka, wasu mutane za su fara zuwa maka a kai?
Gudunmuwa a harkan sana'an ko gudunmuwa na miƙawa?
A harkar sana'a da kuma na rayuwa.
Allahu akbar. To, wato suna da yawa. Gashi kuma kin yi iyaka.
Eh, mutum biyu kawai.
Kuma ba na so in faɗi wani ban faɗi wani ba.
Eh, mutum biyu kawai dai.
Allahu akbar. To, na farko dai su ne wanda suka ainihin wato saka ni a harkar. To kuma su biyu ne.
Eh, a kawo su.
Eh?
Eh.
Ma'ana a wuri ɗaya fa.
Eh, ba komai.
Zan faɗo ɗayan.
Eh, duka.
Yauwa, akwai Alhaji Na Ta'ala Aliyu, mai kamfanin Jari Production. Sai ɗan uwan shi, ƙanin shi, Alhaji Tukur Aliyu, Allah ya gafarta mishi. Shi ma duk dai a kamfanin Jari Production. Sai na biyun shine Darakta Falalu Ɗorayi.
To, mun gode sosai.
Eh.
Yawanci idan mun tattauna mukan ba da dama audience su yi mana tambaya.
To.
So za mu karkato wurin audience sai mu ga wace tambaya aka zo mana da shi. Bismillah.
Salamu alaikum. Sunana Aliyu Muhammad Ahmad daga Unguwar Gwammaja. Tambayar da nake so na yi shine, ka goyi bayan cewa a dinga yin shiga siyasa, 'yan Kannywood su shiga siyasa da sauransu? Ba ganin yana zubar musu da mutunci, yana sa da ana ganin su da mutunci, wani yana ganin su da kima, ba zai iya zagin su ba ma, ba zai iya gaya musu magana ba. Amma yanzu ta kawo da za ga ɗan Kannywood a hanya ana zagin shi, wani ma har da jifa da sauransu, saboda shiga siyasa suna tallata mutane ne kawai da ra'ayin kansu ba dan ya cancanta ba. Na gode.
Ikon Allah. Wato shi fahimtar da yake kenan. Shi al'amari na siyasa ra'ayi ne. Har yanzu mutanenmu, kamar yadda da can ba a waye da fim ba, to har yanzu siyasa Biki take yi, ba a gama wayewa da ita ba.
Ba a waye da siyasa. Okay.
Eh.
Sannan ina son ƙara maka wani abu guda, duk da dai shi aka yi wa tambaya. I just feel like kafin ka zama ɗan fim, ɗan Najeriya ne kai. Kafin ka samu ɗaukaka, ɗan adam ne kai. Sannan kuma ka yi magana akan zagi, ko ba ɗan fim ba ana zagin shi.
Haka yake.
Ana zagin malamai. Ana zagin abin da likitoci.
Haka.
Ana zagin shugabanni.
Haka.
Ba wanda ba a zagi.
Babu.
Musamman a zamanin da muke na social media, kowa ma zagi yake. Za ka ga mutum da bai kai ya zage ka ba, saboda kawai yana ganin ka, zai zo ya zage ka.
Haka kawai.
So, ni to me, zan yi magana ne akan a matsayina na 'yar adam. Yanda kake da dama, kai ma ka ce wannan ɗan siyasa ina son shi, ina so a zaɓe shi, za ka iya ka yi mishi campaign. Haka shi ma ɗan fim, kafin ya zama ɗan fim ɗin nan, ɗan adam ne, ɗan ƙasa ne, kuma doka da ƙa'ida dole sai ya bi. Kuma sai ya yi zaɓe a matsayin shi da ɗan ƙasa, saboda yana son ci gaban ƙasan shi. So wanda kuma ya zage ka saboda bai fahimce ka ba ko kuma saboda abin da yake so, so wannan kuma ba za ka iya ka hana shi zagin ka ba.
Ra'ayi ne son zuciya ne irin nashi.
To wannan Da na so in
Yawwa.
So wa kuma zai yi mana tambaya? Muna ji.
Sunana Zainab Mahmud Umar. Malam Zaidu, idan zaka kalli rawar da ka taka a Gidan Badamasi daga farko zuwa yanzu, wane abu ne ka fi alfahari da shi? Kuma wane abu ne kake ganin ka koya daga wannan tafiya taka a matsayin jarumi?
Wato na ji daɗin tambayan nan da ta yi. Saboda wannan character na Malam Zaidu, wato ya jawo mun wani martaba. San ma mutane ba sa duba wani tu'annati da nake yi a cikin fim ɗin. Wato sukan ainihin fuskanci kasancewa na a malami. To har a waje sai a riƙa kallo na a malami. So wannan abun yana ainihin wato mun daɗi. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma abin da na ainihin koya a ciki shine akwai inda aka sa ni ina sai da littattafai na addini kuma a bakin masallaci. Wato al'amarin ya yi min daɗi. Eh, ƙwarai da gaske.
Na gane.
Eh.
Malam Zaidu, kamar kowa yana da ƙalubalen da ya fuskanta idan ya shigo wannan masana'antar Kannywood. Kowane ƙalubale ka fuskanta bayan shigowarka masana'antar?
Lokacin da ya shigo? An daɗe.
Eh to. Kai, ita Eh, tana maganan shekara ta 1997 ne.
Tambayar ta yi daɗi.
Eh, to ni ban fuskanci wani ƙalubale ba. Ƙwarai da gaske. In ma abu guda ɗaya da akan ce ma mahaifina, ga ya can na zama tantiri ina raye-raye. Eh, duniya na kallo na. Sai ya ce to a kawo mishi ya gani. To da ya kalla sai ya ga bai ga wani aibin da zai iya dakatar da ni ba.
Sai ya ƙyale.
Iyaka kenan.
Shikenan. To kin ji abin da ya ce.
Wato tambayan da nake so in yi miki.
To, ni da kaina?
Eh, haba wa, ai ya kamata ne. Saboda ina ainihin fuskantan tambayoyin ne daga wurin mutane. To kuma tunda na zo gare ki, Yawwa, ya kamata in tambaya.
Gwara a tambaya.
To wai me yasa ne a wancan lokaci ana ganin ki duma-duma?
Wallahi na san tambayar da zai zo kenan. Ashe abin yana damun ku. Mu je.
Na'am. Wato a wancan lokaci ana ganin ki duma-duma, eh, tubarkalla. To kawai sai aka zo kika zama wata shamuloki, bi ma'ana kin zabge. To wai menene dalilin yin hakan?
Wallahi yaya, ni na ma gaji da ba da amsa because amsa ɗaya nake badawa, amma still mutane suna tambaya. Ra'ayi.
Haka.
Ka gane, banda ra'ayi kuma kakan duba lafiyanka. Musamman waɗansu mutane sun ce dai ban da lafiya ne, amma wallahi ina ga na fi ka lafiya. Duk wanda yake tunani ban da lafiya, wallahi na fi shi lafiya.
Alhamdulillah.
Musamman a yanzu abin da yake faruwa, mutane ne ba su gane ba. Ƙiban nan da ake gani ba shi ba ne ba lafiya ba. Kuma rama ba shi ba ne ba rashin lafiya ba. Ka gane, kowa yana da abin da yake so wa kanshi. Ni kuma a haka nake so in ga kaina. Wallahi idan na gaya muku yanda nake takurawa kaina na ga ban koma wancan ba, Allah ba za ku dinga damuwa ba, lafiya ta ƙalau.
To alhamdulillah.
In kuka ga kun damu, akwai Opay. Za ku iya turowa, wataƙila ba abinci nake samu ba.
To masha Allah, na gamsu. Kuma ina kyautata zaton su kansu masu tambayoyin za su faɗaka, su fahimta, su gane cewa maslahanki ne kika duba kika koma haka.
Wallahi yaya, ba fahimta za su yi ba.
Eh?
Ka san wanda ya tsare ka ya tsare ka. Ko menene ka yi baka yi daidai ba.
Allah shi kyauta. To Allah shi kyauta.
So duk abin da za ka yi, wannan shawara ne. Do it for yourself. Kada ka duba wani, kada ka duba wai a'a, wane ya yi ƙiba ina so in yi ƙiba, ko wane ya rame ina so in rame. Menene ya fi dacewa da kai, menene kake ji a ranka kana so ka yi? Sannan kuma Allah na tuba, ko da ƙiba ko da rama za ka mutu, mutuwan nan dai sai ta zo.
Haka yake.
Da lafiya da rashin lafiya za mu mutu, wannan ne tabbas. So wai saboda kaga mutum ya rame ka ce mishi ya kusan mutuwa, ah, mutuwan nan ba kai ma sai ka biyo.
To Ai, akwai tambaya ta biyu.
To yaya?
Yawwa. Shi ma ɗin duka dai.
Ana tambaya.
To wallahi tallahi.
To Bismillah.
Wai yaushe ne za ki yi aure?
Yaya, yanzu misali dan Allah in tambaye ku mana, mutum ɗaya a nan ya gaya min yaushe zai mutu. Babu, baka sani ba.
Wato akan ainihin wato saka niyya.
Ka san shi niyya a zuciya yake ai ko?
Har fito da shi aka yi. Ko ke ne baki ba da ƙofa ba? Eh? Eh?
Za mu haɗu a gaba.
Shi kenan.
So yaya, mutum biyunka.
Na'am.
Zan baka sunayen mutum biyu, zaka bani, zaka zaɓi ɗaya a ciki. Ko ba haka ba jama'a? Aliyu na Ta'ala, Falalu A. Ɗorayi.
To A'a, ba wani maganar fifita.
Ko za mu yi fifita ne? To,
Wallahi tallahi.
Ai.
Duka wato ainihin A san zaɓen ai.
Eh, amma sai ka zaɓa ɗaya.
Wato muna da fahimta da su.
A ɗaya dai. Ɗaya dai.
Ha?
Ɗaya.
Ai ko da na faɗi ɗaya, ɗayan bai ji na faɗa ba.
Ɗaya yaya. Yaya ɗaya.
Ha?
Ɗaya kawai.
Allahu akbar. Shi ɗaya ko?
Eh.
Ɗaya dai. Shi ɗayan.
Eh.
Ai shi ne ɗayan.
To eh, faɗa kawai sunan.
Eh?
Faɗa sunan.
Na san ma ba ma za a samu wata damuwa ba.
Eh, babu damuwa ai.
Na Falalu Ɗorayi.
To.
Ƙwarai kuwa.
Ko ni shi zan zaɓa wallahi.
Allahu akbar.
Faɗa mana abu uku da ka sani a halayya Baba Falalu.
Na farko, yana da gaskiya. Na biyu, yana da riƙon amana. Na uku, yana da jajircewa ya ga cewa an kammala komai ya tafi lafiya.
An taɓa bashi wani saƙo kuɗi.
To, na'am.
Ya ajiye a jakan shi. Ya kusan shekara ɗaya bai kai banki ba, bai kai ko ina ba, yana yawo da shi. Wannan labari ne. Wallahi ranar da aka ce, "Oh, wannan kuɗin yana nan kuwa, ga kayan ku yanda aka bashi."
Allahu akbar. La ilaha illallah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Aminu Miro a yau. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana sharing. A yanzu za mu je mu signing, mu haɗu a mako na gaba.
Na'am.
Idan an zo nan, mukan sa a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka zo nan.
To waye sun sa hannuna tunda ba cek nake bayarwa ba?
Eh to.
Eh? To bari mu gani ko zai yiwu?
Eh. Yawwa. To mun gode sosai.
To masha Allah.
Mun gode.
To madalla.
Bismillah.
To in tafi?
Eh.
An sallame ni?
Insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
To ma assalam.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Aminu Miro a yau.
Shikenan.
Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official, kuma kada ku manta ku danna ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi mana sharing. Idan akwai wanda kuke so ku gani ko kuma akwai kuskuren da muka yi kuna so ku yi mana gyara, za ku iya ku rubuta mana ko ku turo mana da email. Assalamu alaikum.